La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A yau za mu tashi farkon littafin Kashiful Ilbas an Faidatul Khatmi Abil Abbas. Wancan sati da i gabata mun gaya muku abin da wannan littafi ya kunsa. To saboda haka a yau za mu shiga kai tsaye. Shi mai littafi Maulana Sheikh Alhaji Ibrahim Niyas radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin ya buɗe wannan littafi da basmala. Basmala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalin la yuftada'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa aqta. Duk wani al'amari ma'abocin daraja, to in har aka fara shi ba da sunan Allah ba, to wannan abu yankakke ne. Wato ma'ana ba zai nagarta ba, ba zai karko ba, ba zai daraja ba. A wata riwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu amrin zibalin la yuftatahu bi zikrillahi fa huwa abtarun. Dukkan wani al'amari ma'abocin daraja wanda aka fara shi ba da sunan Allah ba, aka buɗe shi ba da sunan Allah ba, to wannan abin yankakke ne. Wata riwaya ajzamu, wata riwaya afsamu. Aqta'u, abtaru, ajzamu, afsamu. Wato ala kulli halin dai duk abin da za ka yi in dai wannan abin yana da muhimmanci, to ka fara da sunan Allah. Shi sunan Allah kamar ismul azam ne, bismillah ba. Wato idan bawa zai aiki ya kira sunan Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, kamar ya ce ne Allah ga aiki nan ka sa ni zan yi amma ba zan iya ba, ka yi min. Allah ga aiki nan zan fara ba zan iya ba, Allah ka taya ni. Allah ga aiki nan zan fara ba zan iya ba, ka ɗauki nauyina. Shi yasa suka ce bismillahi minal abdi bi manzilati kun minal haqqi. Wato idan bawa zai aiki ce bismillahir rahmanir rahim ko bismillahi, to kamar Allah ne zai yi wani abu ya ce kun. Duk da dai bayan Allah sun ce Allah ba wai zama yake yana cewa kun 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 ba. Duk sanda zai abu ba sai ya riga ya tsara shi, ya riga ya gama shi, ya aiwatar da shi. To saboda haka Shehu radiyallahu anhu ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabaraka wa ta'ala shine mai rahama a duniya ga musulmi da kafiri da mumini da munafiki da siddiƙi da zindiki. Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama ne gare su. Amma idan an je lahira to Allah arrahimu ne, wa kana bil mu'minina rahima. Allah a lahira mai tausayin mai jin kan muminai ne kurum. Ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yabo da godiya sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine ubangijin talikai. Arrahmanir rahim, wanda shine mai rahama kuma mai jin kai. Maliki yau ranar addini, wato ranar alkiyama Allah shi kadai ne sarki. A yanzu ma Allah shi kadai ne sarki, amma ya ba kowa dama yayi abin da yake so. Amma a kiyama ba wanda ya isa ya motsi sai shi. Har ma bayan an gama taruwa zai tambaya ce limanil mulkul yau, shin a yau wake da mulki? Sai a yi shiru.
Sai ya ce lillahi alwahidil qahhar. Wani bawan Allah wani yake cewa ranar alkiyama in Allah tabaraka ta'ala ya ce limanil mulkul yawm, zai taɓa wani sarki ya ce ka ce kai ne. Shi ya ɗauka wargi ake, bai san wannan wurin ko mala'iku ma ba wanda ya isa yi motsi ko ya wani abu sai da izinin Allah. Ba wanda ya isa yi magana, ba wanda ya isa ya ce wani ya magana, illa man azina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala shine maliki yawmiddin. A wane ne shi maliki yawmiddin ɗin nan? Shine man afada ala awliyaihi buhural anwari, wanda ikwararo wa waliyansa tekunan hasake. Su wane ne waliyai? Waliyai su ne masoyan Allah. Waliyai ɗin nan sun kasu kaso biyu. Akwai waliyai na shari'a, akwai waliyai na haƙiƙa, akwai waliyai gama gari, akwai waliyai keɓantattu. Gama garin waliyai sunansu ahlud dalil wal burhan. Keɓantattun waliyai sunansu ahlul shuhudi wal iyan. Wilaya gama gari imani da tsoron Allah yake ba da ita. Wilaya keɓantacciya jazaba da suluki, fana'i da baƙa'i, ƙabdu da basdu, sukuru da sahau. Sai wanda ya kai ga zagi da yabo ya yi daidai a wurin shi, da a zage shi da a yabe shi daidai, da zaƙi da ɗaci daidai, da zinari da dutse yana kallon su da ido ɗaya duka, da ƙunci da yalwa daidai. To waɗannan su ne suke samun wilaya khassa. Wannan wilaya amma wilayatu shari'ati, Allah ta'ala yana ba da ita ga kowa da kowa, ba wai sai a cikin da'irar sufaye kurum ba, kamar yadda da yawa 'yan uwa suke zato ko a ce sai ɗan ɗariƙa kurum. A ko mutum yana ɗariƙa ko baya ɗariƙa, in yi imani ya ji tsoron Allah, Allah zai ba shi walittaka. Wilayatul amma, wilayatul shari'ati, ya shiga cikin ahlud dalili wal burhani, ana kiranta wilayatul khidmati. Waccan khassa ko ana kiranta wilayatul mahabbati. Wilaya ga magari Allah yana ba kowa da kowa. Duk musulmin da yake sauraron mu in yi imani ya ji tsoron Allah, amma ya kiyaye yi wa annabi gani gani, shine sharadi. In dai kai imani ka ji tsoron Allah, ko baka cikin 'yan ɗariƙa, baka cikin sufaye, saboda 'yan ɗariƙa ana samu da yawa cikin su, shi yasa aka fi jin maganar waliyai a bakin su. Wanda kuma baya ciki ya cika sai a je yana inkari ko yana musu. Har waɗanda suke inkarin ma a cikin su ana samun waliyai waɗanda suka yi imani, suka ji tsoron Allah, suka yadda Allah ɗaya ne, Annabi Muhammadu manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma dukkan halitta Allah babu kamar sa, Muhammadun basharun wa laysa kal bashari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Sun yadda duk dutse dutse ne, amma zinari ya fi duwatsu. Ai zinari ma dutse ne. Saboda haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma a cikin mutanen ai akwai mutum. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma ba kamar sauran mutane. Shi misalinsa kamar dutsen zinari ne a cikin sauran duwatsun gine-gine, sallallahu alaihi wasallam. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala wanda shine maliki yawmiddin, shine ar-rahman, shine ar-rahim, shine maliki yawmiddin, shine wanda ikwararo su waɗannan waliyai, wato masoyansa kenan, zababbun bayinsa, ya kwararo musu tekunan hasake. Hasake, ilimi haske ne, ma'arifa haske ne, walittaka haske ne. Sannan waqtasahum bi safa'il ahwali, Allah Tabaraka wa ta'ala yake banci waliyai wato da tsarkin halaye. Dama ya gaya mana yaktasu bi rahmatihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Allah yana keɓanta wanda iga dama da rahmarsa. To waliyan nan abin da ake faɗa suna da kaza, ba su suka ba kansu ba. Saboda haka jayayya da su kamar jayayya ne da Allah. Kuma wallahi yan uwa musulmi mu fahimci wani abu da kyau. Su fa waliyan nan ba wai waɗanda kake zato ba ne kawai su kaɗai ne wali. Ba mamaki kai ma wali ne, garin zagi sai a cire ka. Ba mamaki kai ma wali ne, saboda ka yi imani, ka ji tsoron Allah. Illa dai abin da suke da shi ne a zahiri kake ganin kamar baka da shi. Don Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa mutane baiwa iri-iri. Wani Allah ya bashi kuɗi, wani Allah ya bashi mulki, wani Allah ya bashi kyau, wani Allah ya bashi jama'a, wani Allah ya bashi walita, wani Allah ya bashi ma'arifa, wani Allah ya bashi ɗaukaka. Kowa da abin da Allah ya bashi. To amma abin da ya fi fitowa fili shine kuɗi da mulki da ilimi. Amma sauran abubuwan Allah ya ba mutum, musamman ma'arifa ko walittaka, Ko makamantansu, to ba cika yadda ba. Kamar Allah ya ba mutum walitta ko ya ba shi annabta, sai kaga ana musu da shi, ana jayayya. Amma mai kuɗi kowa ya sallama mishi. Haka nan sarakuna, haka nan malamai, saboda nasu gashi nan a fili. Ita ko walittaka a ɓoye take. Walittaka inda tana fitowa fili, to za ka ganta husnul khulqi wa husnul ibadati, husnul ma'amalati wa husnul khulqi wa husnul ibadati. Wato kyakkyawan ma'amala, kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ibada shine zahiri wanda zai tabbatar maka da walitta. To wani zaka iske shi mutumin kirki ne, salihi, bawan Allah, mumini mai tsoron Allah, amma sai je kuma yana zagin waɗansu mutane waɗanda Allah ya yarda da su saboda jita-jita ko kuma wani abin da ya karanta a littafi bai fahimta ba. Saboda haka Allah ya raba mu da zagin yan uwanmu musulmi. Mu sani cewa Allah yana kyauta kuma inda ya ga dama yake yin kyautarsa. Ba a nuna wa Allah yadda zai. In Allah ya ga dama sai ya kyauta cikin yan izala, ba wanda zai ce Allah yan izala ne kar ka yi. In Allah ya ga dama sai ya kyauta cikin yan shi'a, ba wanda ya sai ce Allah yan shi'a ne kar ka yi. In Allah ya ga dama sai ya kyauta cikin yan dariƙa, babu wanda ya isa ya ce dan me. Allah tabaraka wa ta'ala shine ke kyautarsa. Illa ita ɗariƙa hanya ce shortcut, duk wanda ya shige ta haɗuwa da walittaka da haɗuwa da irin waɗannan baye-baye da kyaututtuka ba za su yi masa wahala ba, kamar wanda ya bi doguwar hanya. Ɗariƙa hanya ce gajeriya mai sauƙi, kwaltan bai fashe ba, mota kuma lafiyayya, ga AC ga komai, kuma direban ya iya, kuma ba 'yan fashi. Saɓanin sauran hanyoyi waɗanda shi yasa zaka iske ɗariƙa hanya ce ta istighfari, salati, la ilaha illallah. Sauran kuma sai ga ana haɗa da wasu abubuwa na zage-zage zage, sai ga ma kamar zagin ya fi ayyukansu yawa. Waɗansu ka ga su zage-zagen su sharifai jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam su ne abin zagin su kullum. Waɗansu kuma ka ga su abin zagin su aikin su kullum sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su kuwa ɗariƙa, ita wannan ɗariƙa ba abin da ya dame ka, arne ma ba abin da ya dame ka da shi. Abin da za ka iya yi ka shiryar da shi kawai, in ba za ka iya ba ka yi ta istighfari da salati da la ilaha illallah. Amma maganan wai wani ka bar Allah da bayinsa kawai. Ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. To wannan shine dalilin da yasa aka fi samun waliyai a cikin su waɗannan 'yan ɗariƙa da yawa. To shine Shehu radiyallahu anhu yana gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, ubangijin halitta duka, ubangijin 'yan izala, ubangijin 'yan shi'a, ubangijin 'yan tatsine, ubangijin 'yan ɗariƙa, ubangijin musulmi, ubangijin kafirai, ubangijin munafukai, ubangijin muminai, ubangijin kowa da kowa. Yana gode masa wanda ya kwararo wa waliyansa tekunan hasaki, tekun ilimi, tekun ma'arifa, tekun shuhudi. Suna da ilimi na shari'a, suna da ilimi na haƙiƙa, kuma suna da shuhudin zatin Allah a cikin komai. To su waɗannan waliyan kenan. Sannan kuma Allah ta'ala ya zaɓe su da tsarkin halaye, ya ba su tsarkin halaye. Yaktasu bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓanta wanda ya ga dama daga cikin bayinsa ya ba shi rahamarsa. To Allah ya keɓanci waliyai, ya ba su tsarkin halaye, wato halaye na aikace-aikacen gabbai. Sun tsarkake idanuwansu, sun tsarkake hancinsu, sun tsarkake bakinsu, sun tsarkake kunnuwansu, sun tsarkake hannuwansu, sun tsarkake kafafuwansu, sun tsarkake farjinsu, sun tsarkake gabansu gaba ɗaya. To shi yasa sai gaban ya zama ba abin da yake so illa ya bauta wa Allah. Wal asrari waqtasahum bi safa'il ahwali wal asrari. Allah ya keɓance su da tsarkin gabbai da kuma tsarkin zuciya. Sun tsarkake gabansu, ba sa cutan kowa, ba sa zagin kowa, ba sa taɓa haƙƙin kowa. Sannan can cikin zuciya kuma sun cire kowa, sun bar Allah a ciki. Zuciyar ba kowa sai Allah, gaban kuma ba su komai sai aikin Allah. To shine Allah ne ya zaɓe su, ba wayansu ba ne. Wa shagalahum bi zikrihi, sannan Allah ta'ala ya shagaltar da waliyai. In kana so ka ga wannan wali, zaka ga ya shagaltu a koda yaushe bi zikrillahi, da ambatan Allah. Allah ya shagaltar da waliyai da yawan ambatansa bil ashi wal ibkari, wato da safiya da kuma maraice. Kullum ba su da aiki sai ambatan Allah. Kullum su ambace shi da safe, su ambace shi da rana, su ambace shi da yamma, su ambace shi da daddare. Ba su suka sa kansu ba, shi ya zaɓe su. Yana cewa ana jalisu man zakarani, ni abokin zaman mai ambatona ne.
Yana cewa fazkuruni azkurkum, ku ambace ni in ambace ku. Gwargwadon yadda kake ambatan Allah, gwargwadon yadda Allah yake ambatan ka. In kana so ka san waye kai a wurin Allah, ka duba waye Allah a wurinka. In kana so ka gane ba, kar ka saurari mutane. Wannan ya ce kai na Allah ne, wannan ya ce ba na Allah ba ne kai, wannan ya ce kai mutumin banza ne, wannan ya ce kai mutumin kirki ne. Dukka zancen banza suke. Ka duba Allah, waye Allah a zuciyanka. Yanda ka ɗauki Allah haka ya ɗauke ka. In ka ɗauki Allah da girma da mahimmanci, ka duba zuciyanka ka ga ba komai sai shi, to kai ma a wurinsa haka kake. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya shagaltar da waliyansa bi zikrihi, da ambatansa, bil ashi wal ibkari, da safiya da kuma maraice. Wa jama'ahum, sannan Allah ta'ala ya tara waliyansa fi shamlil habibil muhtari, a cikin tantin masoyinsa wanda shine zababbe daga zababbu, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ta'ala ya zaɓi waliyai, ya ba su tsarkin halaye da tsarkin asirai, ya shagaltar da su da ambatansa safe da maraice, sannan ya tattaro su ya tara su a cikin tantin masoyinsa wanda shine annabi wanda yake zaɓaɓɓe. Da ya tara su a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tambaye su, wata arrafa lahum fa arafuhu, sai isanu gare su, sai ya ce musu kun gane ni? Sai suka ce mun gane ka. Ya ce musu alastu bi rabbikum? Sai suka ce bale. Duk mutumin da ya iya gane Allah to a gidan annabi ya gane Allah. Ba wanda ya isa ya gane Allah a gidan ubansa ko a gidan uwarsa ko a gidan surukansa ko a gidan makwabtansa ko a gidan matansa. Ana gane Allah ne a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a cikin ɗakinsa. To su waliyai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zaɓe su, ya ba su tsarkin halaye, gabansu ya gyaru, ya ba su tsarkin zuciya, ya zama ba komai a zuciyarsu sai Allah. Sai Allah ya shagaltar da su da ambatansa safe da yamma. Shi yasa zaka ga wali kullun cikin ambatan Allah yake, maƙiyansa kuma kullun cikin ambatansa. Wai har suna cewa wani wali yana cewa hamdan liman shagalana bizikri wa gairuna shagalahum bin nukuri. Mun gode wa Allah da ya shagaltar da mu da ambatansa, ya shagaltar da wasu mu da ambatanmu da yawan musu da mu da jayayya da zagin mu. Mu mu ambaci Allah, shi kuma ya dinga ambatan mu. To wata arrafa lahum, sai isanu gare su, fa arafu, sai suka gane shi. Fa kharaju, da suka gane Allah sai suka fita min da'iratul jahli wal inkari, daga randa bawul din jahilci da musu da jayayya. Wato idan mutum ya shiga gari bai san kowa ba, za ka ga in yana tuka mota, za ka ga yana ta kewaye randa bawul ɗin garin da ya shiga, ya kai ya komo, ya kai ya komo, sai an tare shi. Malam lafiya? Ce wallahi na rasa inda zan bi ne. Ina za ka je? Wuri kaza zan je. To su waliyai da suka, wato Allah ta'ala ya zaɓe su, ya tsarkake gabansu, ya tsarkake zuciyarsu, ya shagaltar da su da ambatansa, ya kawo su wurin manzan Allah ya ajiye, ya musu tajalli, ya ce kun gane ni? Suka ce mun gane ka. To daga nan sai ya fitar da su daga randa bawul ɗin jahilci, rashin sanin halara, wal inkari da kuma musu. Sai ya zama duk na Allah sun san shi. Duk mutumin da ya zo musu daga Allah suna ganewa. Shehu Tijjani ya zo ya ce ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bani istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100, ya ce a riƙa karanta safe da yamma. Sai suka ce mun gane ka, wannan saƙon in ba daga Allah ba ba a zuwa da wannan saƙon, lalle annabi ne ya baka. Saboda magana ba ta kama da ta duniya ba, magana ce wadda ta dace da abin da ya faɗa din. To sai suka fita daga randa bawul ɗin jahilci da kuma inkari. Waqtarahum, sai ya zaɓe su likidmatihi, dan hidimarsa, wa mahabbatihi, da soyayyarsa. Kaga a nan ya ba su wilaya biyu kenan, a nan walittaka biyu ya ba su. Duk mutumin da baya ɗariƙa in ya tashi samun walittaka ɗaya yake samu. Amma idan mutum yana karanta wurdin sufaye bayan Allah, in zai samu walittaka biyu yake samu: wilayatul khidmati da wilayatul mahabbati, wilayatul shari'ati da wilayatul haqiqati, wilayatul ammati da wilayatul khassati. Kaga a cikin bayi akwai waɗanda Allah ya zaɓe su don hidima, akwai waɗanda Allah ya zaɓe su don soyayya.
Waɗannan Allah ya zaɓe su don hidima, waɗannan Allah ya zaɓe su don soyayya. To sai Allah ta'ala sai ya haɗa musu duka. Waqtarahum likidmatihi wa mahabbatihi. Sai Allah ya zaɓe su don hidimarsa da kuma soyayyarsa, wasu hubati asfiya'ihil abrari, da kuma yin abotaka da tsarkakan bayinsa kubutattu. Tsarkakan bayinsa kubutattu. Wajazabahum, sai Allah ya fisge su ila hadrati kursihi, ya zuwa halarar tsarkinsa. Ba wanda ya sai je fadan Allah sai wanda Allah ya ja shi. Allah bai jan mutum zuwa halararsa sai idan yana jin kunyan bawa. Allah ba zai ji kunyar bawa ba sai idan bawa ya cire komai a zuciyarsa sai Allah. To sai Allah ya ji kunyar bawa, ya zama bai da aiki sai ambatan Allah. To sai Allah sai ya ja shi. Da ya ja shi sai ya gan shi a cikin halarar tsarkin Ubangiji. To da Allah ya fusge su ila hadrati kursihi, zuwa halarar tsarkinsa, fahamu, sai suka zama kaman mahaukatan raƙuma ɗimautattu. Raƙumi in ya haukace sai ya ta shan ruwa ba zai ƙoshi ba. To su ma sai su yi ta zikiri ba za su gaji ba. Sai su yi ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba za su gaji ba. Sai su yi ta karanta Alƙur'ani ba za su gaji ba. Sai su yi ta maulidi, tun ana yin maulidin ma 12 ga watan Rabiul Awwal sai watan ma ya fita su yi ta yi, saboda sun zama kamar mahaukatan raƙuma. Sun riga sun fita hayyaci, sun ga abin da suka gani wanda ba zai yi su gaya ma waninsu ba. Yasa inda a ce cikin hankali suke, zagin da ake musu kawai da sun daina abin da suke. Amma ka san mahaukaci, wani lokaci ma mahaukaci in ka zage sai ka tuna mai. Wai mahaukaci ne aka gani aka ce, a waye ce wannan mahaukaci ne? Yana ji. Ce waye ce wannan mahaukaci ne? Aka ce mahaukaci ne ma. Sai wani ya ce ai na ga baya duka ne. Sai ya kalli mutum ya ce wallahi ka tuna mun. Sai ya hau duka. To haka nan watan Rabiul Awwal idan ya kama ana maulidi, ana maulidi, ana maulidi, idan wani ya zo ya zage ce to su watan ma ya ma wuce, har yanzu ma maulidi, sai wani ya ce ah wallahi ya tuna mu. Sai shi ma sai shirya maulidi. To saboda me? Sun riga sun fita hayyaci, sun ɗimauta a cikin halarar Ubangiji. Wato fahamu, sai suka ɗimauta fi muɗala'atil jalali, a cikin leƙen ganin girman Ubangiji. Shi girman Allah ba kallonsa ake ba, leƙawa ake. In aka ce maka ga wata halara, wannan halarar jalalan Allah ne, ba wanda yake leƙa, sai ba wanda ya sai je ya tsaya ya kalla, sai dai ya leƙa ya gudu. To su sun je sun leƙa wurin, kuma ba wanda zai iya leƙawa sai in ya ɗimauta, sai ya fita hayyaci. Ba kuma wanda zai fita hayyaci sai in Allah ne ya ja shi. Saboda haka waje zabahum, Allah ya fusge su ila hadarti kursihi, zuwa halarar tsarkinsa, fahamu, sai suka ɗimauta fi mudala'atil jalali, a cikin leƙen wato halaran girman zatin Allah. Wa mu'ayyanatil jamali, daga nan sai Allah ya kai su wani wuri kuma na kallon kyawun Ubangiji. Girman Allah leƙawa ake, kyan Allah kuma kallo ake yi. Wanda yake so ya kalli kyan Allah sai ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jalalar Allah wato hadarar Ubangiji, jamalar Allah halarar manzon Allah. Wanda yake so ya ga tausayin Allah baki ɗaya to ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake so ya ga azabar Allah baki ɗayanta to ya tafi wurin Allah shi kaɗai. Saboda haka in ka taho da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to za ka shiga halarar jamala. In ko ka taho kai kaɗai ba annabi, za ka shiga halarar jalala. To da suka haɗa sun leƙa jalala sun kalli jamala, fagabu an habi shuhudil kamali, sai suka faku gabarin jalalar da jamalar sai saboda shuhudin kamala. Duk wanda ya ga jalala ya ga jamala to zai samu kamala. Shi yasa ake so in mutum yana da hankali to ya ƙoƙari ya haɗa makaman addini duka. Musulunci jalala ne, imani jamala ne, ihsani shine kamala. Shari'a jalala, ɗariƙa jamala, haƙiƙa kamala. Wato abubuwan suna tafiya uku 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 ne. Ilimin shari'a sunansa ilmul yaƙini, ilimin ɗariƙa sunansa ainul yaƙini, ilimin haƙiƙa sunansa haƙƙul yaƙini. Abincin shari'a sunansa ƙishruddini, abincin ɗariƙa sunansa lubbuddini, abincin haƙiƙa lubbu lubbuddini.
Saboda haka shari'a jalala ce, ɗariƙa jamala ce, haƙiƙa kamala ce. To da suka leƙa jalala suka dawo suka dubi a jamala, sai suka samu kamala. Wato ma'ana sun bi shari'a, ba su wulaƙanta shari'a ba, kuma ba su rena ta ba. Sun sallama wa Allah a shari'a, sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi hajji. Sannan aka kawo su halar jamala, ɗariƙa kenan, suka yi lazimi, suka yi wazifa, suka yi zikirin juma'a. To daga nan sai aka kawo su a ihsani, halar haƙiƙa. To a nan wurin sai suka ga wanda suke ambato da wanda suke bauta masa. A shari'a ka bauta Allah, a haƙiƙa ka a ɗariƙa ka ambace shi, a haƙiƙa sai ka gan shi. Shine ma'ana shari'a inda ake bauta Allah, ɗariƙa inda ake zama a tattauna. Ana jalisu man zakari, ku ambace ni in ambace ku. Haƙiƙa kuma ba wurin da za ka yi magana ba ne. Shari'a nan ne za ka yi sallah, ɗariƙa nan ne za ka yi ta zikiri, haƙiƙa ko nan shuru za ka yi, Allah ne zai yi magana a wurin. To a nan kamalar take. To saboda haka Shehu radiyallahu ta'ala ya ce wato fahamu sai suka ɗimo tafi mudala'atul jalali a cikin tsinkayen jalala wato shari'a, wa mu'ayyantal jamali da kuma ganin jamala wato ɗariƙa. Fagabu anha, sai suka faku daga jalalar da jamalar shari'ar da haƙiƙa, suka faku gabarinsu bi shuhudil kamali, saboda shuhudin haƙiƙa kamala ke shine Allah. Ya ce wassalatu wassalamu, da tsira da aminci su tabbata alal wasilatul azami, a bisa tsani wanda shine mafi girma. Me yasa ya ce manzo Allah shine tsani mafi girma? Ashe tsanin ba ɗaya ba ne, tsani tsani guda uku ne. Alwasailu ila Allah ala salasati aqdab, tsanin zuwa ga Allah suna kan ginshiƙai ne guda uku. Na farko, tsani na farko shine mutaba'atul rasuli sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'ali, bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da koyi da shi cikin ayyukansa da maganganunsa. Mutumin da yake so ya kama tsani zuwa ga Allah to ya bi maganan annabi, ya bi aikin shi. Tsani na farko kenan. Tsani na biyu shine mulazamatu zikiri bil izni sahihi min al kummali, ka kama zikiri amma zikirin da izini ingantacce daga cikakkun masana Allah, ba 'yan rudu ba. Ka kama zikiri da izini ingantacce. Wato musulmi, 'yan uwa musulmi, da zikirin da 'yan ɗariƙa suke yi, mu 'yan ɗariƙa muke yi, da kuma wanda dukkan sauran musulmi suke, duka iri ɗaya ne. An samu bambanci ne ta wurin abubuwa guda huɗu. Da zikirin ɗan izala, da zikirin ɗan shi'a, da zikirin ɗan tatsine, da zikirin ɗan ɗariƙa, duka ɗaya ne. Bambanci, ɗan ɗariƙa zikirinsa akwai al'izinu wa sharɗu wal adadu wal adabu. Ɗan ɗariƙa ya karɓi wannan zikiri da yake da izini da sharaɗi da adadi, kuma yana karantawa da ladabi. Shine kawai bambanci. Amma ba ka ba, zikirin duka ɗaya ne. Istighfarin mu shine istighfarin dukkan musulmi, salatin mu shine salatin dukkan musulmi, la ilaha illallah shine la ilaha illallah dukkan musulmi. To alhamdulillah yan uwa, za mu dakata a nan a madadin Alfaida TV. Allah ya ƙara musu albarka, ya ƙara musu ɗaukaka. A ɗan uwanku Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.